Me ke labari TV. Me ke labari TV. Me ke labari Shamsiya ki ba mu musha. Akwai labari.
Kwanan nan za mu bayyana sunayen masu ɗaukar nauyin ta'addanci a Nijeriya, a cewar Babban Hafsan Tsaro. Babban Hafsan Tsaron Nijeriya, Janar Christopher Musa, ya ce nan ba da jimawa ba za a bayyana sunayen masu ɗaukar nauyin ta'addanci a ƙasar tare da gurfanar da su gaban shari'a. Ya bayyana hakan ne a shirin Politics Today na gidan talabijin na Channels, inda ya ce jinkirin ya samo asali ne daga rikice-rikicen shari'a da kuma alaƙar wasu daga cikin kuɗaɗen da ake amfani da su wajen ɗaukar nauyin ta'addanci da ƙasashen waje. Musa ya ce an gano wasu daga cikin masu ɗaukar nauyi suna cikin ƙasar, inda sukan ɗauki matasa aiki, su ba su babura, sannan su riƙa tura kuɗaɗe zuwa wasu asusun ajiya a kullum. Sannan ya yaba wa hukumar NFIU bisa rawar da take takawa wajen gano kuɗaɗen ta'addanci, tare da bayyana cewa ma'aikatar shari'a, ofishin mai ba da shawara kan harkokin tsaro na ƙasa da sauran hukumomi suna aiki don tabbatar da an hukunta masu hannu a lamarin. Ya kuma ce hukumomin tsaro suna bin diddigin wasu 'yan siyasa da ake zargin suna tallafawa rashin tsaro domin amfanin kansu. Najeriya na ci gaba da fama da matsalar ta'addanci, musamman a arewa maso gabas da arewa maso yamma, inda Boko Haram da 'yan bindiga ke addabar jama'a.
Zan so in ji ra'ayoyinku akan wannan bidiyon. Idan shine zuwanku na farko a wannan tasha, ina mai gayyatar ku da ku danna mana wannan ɗan yatsa mai kalar shuɗi, sannan wannan maɓallin ja, sai ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu. Da haka nake ce muku sai an jima.